Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Rufaffen Duma, kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali take takawa ciki, miƙewa tsaye a lokaci guda kuma ya juyo. Tsayawa ta cak a inda take, bata kuma takawa gaba ba. Tuni zuciyarta ta soma harbawa da sauri da sauri. Ƙwalla ce ta cika mata ido. Da sauri ya isa gabanta kamar zai rungume ta ya ce, "Maryam, ina mai neman yafiye ki, amma don Allah kar ki bari hawayenki su zubo. Kar ki sa ni a cikin tashin hankali. Na ji na ƙara tsana kaina. Miss, ban sani ba, wallahi ban sani ba. Ba na nan yau na dawo, ina dawowa na je gida. A nan ma muke gaya min, Miss, ki haƙuri, ban san." Jami'an wurin suka sara wa soyayya, kamar ba mutumin da ya tashi station ɗin tsaye ba. Maryam ta sa hannu biyu ta rufe fuskarta ta saki kuka tana jijjiga kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miss, ki bari, ki bari dan Allah. Zuciyata za ta fashe, ki shiru. Wallahi sai na ɗauki mataki a kansu. Ba zan bar su ba. Na san baka sani ba. Da ka sani da zan ka fitar da ni daga cikin wannan masifar. Sun ki kai ni kotu, sun killace ni, sun ki bari kowa ya gan ni ba. Take ƙarasa gabanta ya tsugunna a gabanta, kamar ya kamo hannunta ya ce, "Zauna miss." Ta ko zauna akan kujera. Tashi ya ɗauko wata ƙaramar leda gidan abinci ya zauna akan kafet ɗin, ba tare da ya damu da komai ko matsayinsa ba. Tebur ya janyo gabanta ya jera mata abincin a gaba ya ce, "Ki cinye, na san kina jin yunwa." "Yunwa nake ji, amma na fi son na fita daga nan." "Za ki fita, ni da ke za mu tafi, yanzu ba gobe ba. So nake ki ci wani abin ta yadda mama za ta ganki da ƙwarinki." "Allah sarki mama, an saka ta a cikin damuwa. Ban aikata abin da suke zargina da shi ba. Ban san wace ce ta kawo ba, amma na sani waɗanda suke son su ga bayana ne suka shirya min wannan tugun. Na ji, ci abinci, duk zan yi maganin su. Ya ajiye mata wani silkof da kofi a ciki, har da sitowa a ciki, ga ruwa mai sanyi da lafiyayyar shinkafar soyayya. Ya koma kan 'yan sandan. Kwamishina Balagata ya kira a waya, ya kuma saka a handsfree. Daga can ɓarin Balagata ya ce, "Wata sabon gani babban mutum, yau kuma, yau ma kamawa ta yi Bala." Balagata ya ji wani bambarkwai. Yadda ya kira sunansa gatsal, bare kuma su yaransa da suka buɗe idanuwansu da mamaki suna sauraron ikon Allah. Gaba da gabanta kenan aljani ya taka wuta. Wato su kuɗi su ne mulki. "Muhammad, lafiya dai ko? Yaranka ne suka shiga gona ta har tsawon kwanaki 5. Su waye? Wani division ne?" Ya faɗa da sauri kamar bai san maganar wa ake yi ba, amma ya san waye Muhammad da kuma irin ƙarfin ikonsa. Nan Muhammad ya gaya masa ya kuma ba da umarnin koransu daga aiki, su shida ne har da mace. An gama. Yana gama jin abin da yake son ji ya kashe wayan. "Ku kuma, kamar yadda na gaya muku, kun gama yawo. Na riga na ja muku jan layi. Yallaɓai, aikin mu muke yi, ka tausaya ka janye wannan furucin. Wace doka ce ta baku damar zaune da mai laifi a nan har tsawon wannan lokacin ba kai shi kotu ba, kuma ba ku bar ta tafi ba?" "Yallaɓai, daga sama ne." "To saurara ka ji, daga inda Muhammad Sagir ya tsaya ko ya ratso daga nan saman take komawa kansa shi kaɗai. Saboda haka kun gama yawo. Sai na tabbata ba kuma samun wani aiki ba. Wannan ma na baku ne saboda ba ku taɓa lafiyarta ba. Da ce kun taɓa lafiyarta, a nan ne za ku san cewa kun tafka babban kuskure a rayuwarku." Ya tafa hannu sai ga lauyansa ya shigo da takardun beli aka sa hannu. "Yallaɓai, waziri ya dawo ƙasar fa, kuma ya bani umarnin hukunta 'yan sandan nan ta hanyar dakatar da su daga aiki. Yallaɓai, yaya zan yi yanzu?" Tsaki ya ja mai tsayi kafin ya ce, "Tsoronsa kake yi ko me? Kai ne hukuma ko shi? Ba za a sake ta ba, ka gaya masa." "Yallaɓai, waziri Muhammad ne fa. Gata, idan aka fitar da yarinyar nan daga cikin station ɗin nan, ban san me zan maka ba." Balagata ya kashe waya cike da tashin hankali da tare da abin da zai je ya dawo. Ya shiga cikin kwamacala. Lambar Muhammad ya kira, Muhammad ya ɗaga yana sauraron sa. "Muhammad, ka yi haƙuri, buƙatar ka ba za ta samu ba. Babban laifi ne aka kama ta da shi, ka yi. Har ka kira ubanka kenan ya soya maka ra'ayi. Shi kenan, ka yi abin da yake so, amma ina da wata kyauta da na jima ina son aiko maka. Kyauta da tafi kuɗi daraja a wurinka. Ka duba WhatsApp ɗinka." Balagata yana shiga WhatsApp, saƙon Muhammad ya faɗo mai. Miƙewa yi da sauri, tuni zufa ta ƙwato masa. Hannunsa har rawa yake wajen kiran Muhammad a waya. "Muhammad, kar ka yi min haka. Yaɗuwar wannan faifan bidiyo ɗin zai iya zume min tashin hankali da matsala. Duniya za ta zage ni. Ni ma ban ce zan yaɗa ba, saboda irin wannan ranar ɗauka. Kuma shi ma uban naka, ka gaya masa na san abin da ɗiyarsa ta yake ƙoƙarin dannewa. Abin ya kula ne ya kuma fita daga cikin sabgata. Ni Muhammad bana son taɓa na gida. Amma tunda kun fara shigowa wasan, a hankali ni ma na shigo shi. Shela nake yi muku dukkaninku har shi boss ɗin naku. Na shigo wasanni da ku shege ka fasa." Ya kashe wayar. Maryam ta yi mamakin ganin wannan fuskar ta Muhammad.
Akan ta yake duk wannan faɗan, amma me yasa? Ba ta da amsa, sai dai ita ta gano amsoshin tambayoyinta game da abin da take ji akan shi. Sai dai a wannan gaɓar da take ciki, ba ta saka soyayya a gabanta ba, idan ba haka ba, hankalinta zai rabu. Taso mu tafi, Maryam. A hankali ta miƙe ta kalli ɗan sandan nan da ya uzura rayuwarta ta ce, "Ba ni wayata." Da sauri ya buɗe wata durowa ya ɗauko waya ya miƙa mata. Hannun shi yana rawa sannan ya ce, "Afuwan madam, ki yi haƙuri. Ki saka baki yallaɓaiya." Ta zabga mai ta harara ta juya suka fice daga ofishin. Tana fita daga cikin station ɗin, iskar yamma ta ɗauki fuskarta mai sanyi, mai kuma cike da ‘yanci. Muhammad ya buɗe mata motar ta shiga, ta zauna, shi ma ya zagaya ya zauna a kusa da ita. Direban ya ja motar suka tafi. Kallonta yake a fakaice, zallar damuwa yake hangowa akan fuskarta, kamar zai kukan shi ma. Career ɗin da na ɗauki lokaci ina ginawa cikin ƙiftawa ido aka rusa min ita. An faɗo da ni tun daga saman wasu a ƙasa. Irin faɗuwar da sai na jima ban miƙe ba, ba zan yafe ba. Babu abin da kika yi, kuma hakan ba zai shafi ƙimar ki ba. Murmushi ta a hankali ta juya ta kalle shi ta ce, "Ba za ka gane ba yallaɓai, mutane ba za su yarda da ni ba." Na san za ki iya, Maryam. Ke kin san ta yadda za ki dawo da yaƙinin mutane a kanki. Ki san yadda za ki jawo ra'ayinsu, ki wanke kanki a sauƙaƙe akan gaskiyarki. Na yadda da ke da ƙwarin gwiwarki. A hankali ta ce, "Na gode." Bata ƙara magana ba, shi ma bai kuma cewa komai ba, saboda ya lura ba ta son maganar, tana buƙatar lokaci kafin ta dawo daidai. Ana sauke ta, ta fita daga cikin motar. Muhammad ya sauke gilas ɗinsa ya ce, "Ki shiga Maryam, ki shiga kanki a sama, biki komai ba, kuma ba za ki ƙasa da kanki ba. Ki tuna ke ce Maryam Kabir, 'yar jarida mai gaskiya. Idon al'umma kuma dodon marasa ji. Ba gudu ba ja da baya, za ki fiye da hakan ma. Go." Idanuwanta ta lumshe, ta saki murmushi. Wannan karan har cikin ranta ta ji daɗin kalamansa, kuma sun yi tasiri a gare ta. Da ƙwarin gwiwa ta ce masa, "Na gode." Sannan ta juya ta shiga cikin gidansu. Direban sai ya ja mota suka tafi. Tana shiga ciki suka haɗa ido da mama. Yadda ta ga ta canza ta rame, haka ita ma maman ta ganta. Tashi ta ta zo ta rungume Maryam tana kuka tana gode wa Allah. "Maryam, ba su miki komai ba dai ko?" Ta jijjiga masa kai sannan ta ce, "Mm, ba su mun ba, ba su mun ba, Allah yana tare da ni. Alhamdulillah, wannan yaro Allah ya saka masa da gidan aljanna. Allah ya jiƙa magabatansa. Yana ina na gode masa da kaina?" Ya tafi mama, amma tabbas ba don shi ba, ni ma ban san yadda za su yi da ni ba. Sun shirya domin su ƙarshe na. Sun shirya don su shafe babina a rayuwa gaba ɗaya. Sai dai mama sun ƙara min son na ga na tona asirinsu ga duniya, na kuma rusa sarautarsu gaba ɗaya. Maryam, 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 so nawa na kira ki? So uku. Maryam, ke da aikin jarida har gaban abada, an gama. Mama, na gama magana. Shiru tai saboda ta san a wannan yanayi, mama ba za ta gane komai ba. Daga baya za ta nuna mata muhimmancin aikin da kuma yadda take gab da samun amsoshin tambayoyinta. Musamman ma yau da ta ji wasu maganganu daga bakin Muhammad da wani suna da ya ambata. Balagata. Ta san sunan, ta ga sunan kuma dama ta zagaye sunansa da jan maka. Maza ki je ki yi wanka ki sauya kaya. Bari na miki girki ki ci, gaba ɗaya kin rame. Mama, ke ma kin rame. Ba dole ba Maryam, an kame min ke. Ban ɗaki ta shiga domin ta yi wanka. Ta jima a ciki kafin ta fito, ta jona wayarta a caji, ta sauya kaya. Ita kanta daɗi take ji. Wata iska na ratsa ta mai daɗi. Lalle waɗanda suke cikin kurkuku na cikin wahala. Tana kishin gida, bacci ko ya awon gaba da ita. Ai da ma bacci ba a cin bashinsa. Ba ta iya bacci saboda tsoro da zulumi me za su yi mata idan ta kwanta. Gwar mama ta kawo mata abinci sai ta tarar ta yi bacci. Ajiye mata kawai ta ja mata ƙofa ta koma falo. Global Times. Cike da tako na isa da ƙasaita ya shiga harabar gidan jaridar Global Times. Kai tsaye ofishin ogansu ya shiga wanda aka sauya daga wancan saboda bayan yadda suke so a kujerar. Muhammad na shiga, edita na ƙoli ya miƙe tsaye ya haɗa hannayensa biyu ya ce, "Yallaɓai, barka da shigowa." Muhammad bai kala shi ba, kai tsaye ce, "A kira min editan labarai, News editor, Shenas Ahmad yanzu." "Yallaɓai, Shenas ba ta nan." "A kira ta a waya ta dawo, ko ma daga ina ne ta dawo." "Yallaɓai, akwai aiki da aka tura su can Yobe, ba sa garin." "To shikenan, kai ne a saman ta dama? Zan baka sako ka bata da kanka a matsayin jan kunne. Ta shiga hankalinta, kuma ta daina shiga cikin rayuwar Maryam Kabir. Ka gaya mata hannuna ne akan Maryam yanzu. In bata fasa ba, za ta ga ba daidai ba. Na ji ka kore ta daga aiki ko? To kuma da ita aikinta, kuma ku wallafa a shafin ku. Ku ba ta haƙuri. Kuma so nake a sauya mata matsayi a maida ta senior reporter, babbar 'yar jarida, mai kula da manyan labarai, musamman na bincike mai zurfi. Yallaɓai, muna da mai yin wannan. Ba na magana na janye.
Dole ne a yadda na ci, idan ba haka ba, gidan jarida ku yana cikin kwale-kwale mai nutsewa. Yana gama faɗa ya miƙe tsaye gyara zaman suit ɗinsa, ya saka gilas ɗinsa, har ya juya sai kuma juyo ya kalle shi ya ce mai, "Ina buƙatar takardar aikin ta isa ga Maryam da safe, kuma daga hannun Shehinas Ahmad. Ina fata ka gane nufina. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira." Ya sa kai ya fice. Wayar sai ya zara kira layin Shehinas, bugu biyu ta ɗaga wayar. Yanzu Muhammad Sagir Barau ya fita daga nan. Ya zo ya min gargaɗi da barazana akan Maryam, kuma ya bada saƙo a baki. Saƙon me? Ta tambaye shi. Ne ya gaya mata yadda suke da shi. Ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Kai yadda yake so ɗin, tunda kiɗan ya canza, dole ne mu ma mu sauya rawa. Ka buga takarda a aika mata, idan sun san wata ai ba su san wata ba." Daga nan gidan Waziri ya nufa, ana buɗe masa gate ya hango Nimra na ƙoƙarin shiga mota. Ya saka direban su yi mata hon. Hon ɗin ne ya saka ta dakatawa daga shiga ciki. Nimra ta gane motar Muhammad ce. Ta saki fara cike da zumuɗi ta isa inda suka faka. Yana fitowa ta buɗe hannayenta za ta rungume shi. Yayi baya kaɗan haɗe da ɗaga mata hannuwansa sama alamun ta dakata. Me yasa Muhammad? Ba wannan shirmen ne ya kawo ni ba. Zuwa ne na gaya miki ki fita daga cikin rayuwar Miss. Ba na so kina shiga gonarta. Ba na so kina ƙoƙarin watsa rayuwarta. Ki gaya wa mahaifinki Waziri. Ya yi hattara kada ya bari kwalbar wa'adinsa da ke hannuna ta fashe na saka shi a cikin masifa. Wai saboda waccan bola kake wannan abin? Wace ce ita? Me ta taka? Wallahi tallahi tunda ta shigo cikin rayuwata sai na koya mata hankali. Wannan kaɗan ma ta gani, abin da na yi mata kaɗan ne kan abin da zan mata gaba. Kamar yadda kika kashe ƙawarki Fadila, kika sa aka binne ta ba tare da an sani ba? Shak, numfashin Nimra ya tsaya, ta saki bakinta tana kallon sa. Ya kiɗa mata kai da tabbacin ya sani kuma yana da hujjar hakan. Yaya aka ka sani? Da idanuwana da kunnuwana a buɗe suke. Ba na wasa da lamarin maƙiyana, saboda irin wannan ranar nake ajiye kowane irin rekod na maƙiyana. Ki gaya masa ya bi a hankali da Miss. Ita kaɗai ce yanzu, kuma akwai hannuna a kanta. Zan yi fito na fito da uban kowa a kanta, saboda haka a kula. Yana gama faɗin haka ya shige mota suka bar gidan. Kamar wata guguwa haka Muhammad ya shigo gidan ya kwashe komai na Nimra. Tuni jikinta ya soma rawa ta koma ciki da gudu. Hajiya Zuwaira na falo ta tashi tsaye ta ce, "Ke Nimra, ya akai? Baki tabbata ma?" Nimra bata kula ta ba, sama ta hau da gudu tana kuka. Hajiya Zuwaira ta bayanta da gudun ita ma. Sai dai kafin ta kai ta kulle ƙofar da makulli. Jikin ƙofar ta jingina tana haki tana kuka. Tuni maskarar da ta saka suka fara saukowa akan fuskarta. Ta koma kamar wata ƴar ƙaramar mahaukaciya, cike da tashin hankali. Waiwaye. A ranar da Fadila ta zo mata, washegar ranar da aka Maryam, bayan ta tambaye ta abin da ya haɗa ta da Muhammad ta ƙi gaya mata, ta tashi za ta fita ne sai wani abu ya faɗo daga cikin Fadila kamar kyamara ƙarama. Da sauri Fadila ta sunkuya za ta ɗauka, sai ita Nimra ta riga ta ɗauka, sai ta ga ai kyamara ce. A lokacin ta so ta tambaye ta na meye, sai kuma ta yi shiru ta miƙa mata kawai. Duk da ta ga daburcewa akan fuskar Fadila, hakan ya ɗora mata ayar tambaya a kanta. Bayan fitarta ne, ta kira wani yaron ta Uzo, ta ba shi umarnin a kama mata Fadila a gidanta a ɗaure ta, za ta zo da daddare. Bayan Fadila ta koma gida ne, ta yi gamo da Ozo. A gidan duk yana watsa mata da kayayyaki garin bincike. Bakin ta buɗe ta shiga ta ce masa, "Uzo, what this? Ki zauna madan, tana zuwa." Nimra ta shigo cikin wata arniyar shiga domin kayan ba su da maraba da babu. Hannunta tana shan sigari. Miƙewa Fadila ta yi cikin tsoro ta ce, "Nimra, me haka? Ubanki ne haka? Ni zaki ciwo amana? Da ke za a haɗa baki a tarwatsa ni? Me yake cewa ne haka? Kin sani, ba tare da kin ɓata min lokaci ba. Ina son ki gaya min me ake shiryawa a kaina." Fadila ta yi shiru. Nimra ta kalli Uzo. Uzo ya falla mata marin da sai da ta ga taurari na gilma mata a cikin idonta. "Ki gaya min me ake shiryawa a kaina? Waye baki aiki a kaina?" Nimra, ki yafe min, tsautsayi ne. Kuɗi suka bani. So suke su ɓata siyasar mahaifinki ta hanyar ɗora abubuwan da kika yi na rashin ɗa'a. Kuɗi suka baki kika sai da abotar mu? Ki yafe min Nimra. Ban san yafiya ba, kuma ba zan fara a kanki ba. Ban kuma gamsu da kalamanki ba. Duk yadda aka yi wani babban abu kike shirya min. Ni kuma idan na barki kamar na kashe maciji ne ban sare masa kai ba. Dole ne ki je inda ba a dawowa. Fadila ta sako ƙasa ta kama ƙafafuwan Nimra tana kuka tana ba ta haƙuri. Nimra ta sa ƙafa ta hambara ta gefe. Ta kuma kunna wata sigari ta isa kusa da ita ta tsugunna a gabanta. Maci amana, bai kamata ya kasance da rai ba. Fadila, kwananki ya ƙare. Heel ɗin ƙafar ta zaro a hankali tana dariya. Ta maka mata shi a tsakiyar kanta. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Tuni jini ya soma tsartuwa akan fuskar Nimra. Sai da ta tabbatar ta daina numfashi sannan ta ce da Uzo, Ya binne ta a bayan gidan, ya haɗa har da takalman. Bayan ta dawo daga cikin tunanin, ta miƙe jiki na rawa. Ta yaya aka yi Muhammad ya san da ta yi kisan alhalin baya nan? Ko da ya saka ana bibiyar ta ne? Ba za ta bari asirin ta ya tonu ba, don ba ta son ta je gidan yari. Alhaji Barau, Aira, Ayan da Mujibat suna zaune a falon suna hira. Wani yaron Barau ya shigo da sauri har jikinsa na karkarwa. Ya tsuguna a gaban Barau ya ce, "Alhaji, ka yi baƙo a waje." "Wane ne?" "Yallaɓai Muhammad ne." Barau ya miƙe tsaye da sauri ya kalli yaron Hudu ya ce, "Hudu, da gaske ko da wasa?" "Wallahi tallahi Alhaji, da gaske nake, yallaɓai Muhammad ne." Ya sa ne ya rufa masa mari. Hudu ya kama kuncinsa ya ce, "Wayyo Alhaji, hannunka da zafi, don ubanka Muhammad ɗin ne baƙo?" Ya tsuguna yana ɗaga babban yatsansa ya ce, "Tuba nake Alhaji, ka ce masa ya shigo ciki. Ya ce ba zai shigo ba, ka same shi a waje." Mujiba ta ce, "Ƙarya yake yi, bai isa ba Alhaji ya fita ya same shi. Ko ya shiga ko ya koma, ai ubansa ne ba abokinsa ba." Barau ya ɗaga mata hannu ya ce, "Yi shiru Hajiya ta, bani da shi." Ya kalli Hudu ya ce, "Ce mai ina zuwa." Hudu ya fita domin isan mai da saƙo. Ayan ya ce, "Haba Daddy, ta za ka je bayan kai ne ka haife mu duka? Gaskiya ba za ka fita kiran ɗanka ba." Aira ta ce, "Daddy, ni zan sa ya shigo, idan na fita zai shigo." "A'a, ku yi zaman ku, ni zan." Alhaji Barau, wurin ka na zo. Haka yake kiransa kamar sauran mutane. Hajiya Mujiba ta saki tsaki, ta tsani yaron sosai. Ta so ya ta gayyara rayuwarsa, ta ɗaiɗaice, amma sai ya fito a cikin jerin masu kuɗin duniya da aka sani a shekarunsa da ba su kai na wasu manyan attajirai ba. Aira ta tafi da zumuɗin ganin ɗan uwanta, da tunda suka zo ba su gan shi ba. Rungume shi ta gefe ya sa ni ya ɗan dafa ta. "Yaya, tunda muka zo nake son na ganka, don Allah ka dinga zuwa." Ya ɗan janye ta daga jikinsa ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya dinga zuwa gidanku ba. Yau ma kamawa ta yi na zo, ba dan ina so ba, sai da ita ce kaɗai hanyar da za ta sa na ga Alhaji Barau. Idan kina son gani na, ki min waya, zan aiko direba ya zo ya ɗauke ki, mu gaisa ya dawo da ke gida." Banda harara babu abin da Mujiba take jifansa da shi. A yin ruwa ciki ciki ya ce, "Yaya, barka da dare." Shi ma a fuske ya amsa mai ba tare da ya kuma kallonsa ba. Alhaji Barau ya koma ya zauna ya ce da Muhammad, "Zauna, ina jin ka. Na zata ka daina sa kanka a inda baka da iko?" "Ina ne bani da iko?" "Ka sani, kuma ka san magana me nake yi. Tun da har na sa kafata na shigo cikin gidan nan, lallai ka san abin ba na wasa ba ne, abin na yi ne. Abin babba ne. Ka gaya wa sauran mutanenku, babu ruwanku da Maryam." "Dakata mun, akan waccan yarinya ne da kake kun baki? Me yasa za ku yi mata sharri ku ɗaure ta akan abin da bata aikata ba? Bayan ita da dukkanin gaskiyar take yin game ɗin da ku. Me yasa ku zaɓi hanyar kai hari ta bayan fage? Dabarun naku sun ƙare ne?" Barau ya murmushi cike da kaushi ya ce, "Maryam, ita ce ka ɗauka a matsayin idon al'umma ko? Wadda kake ganin za ta ceci al'umma ko? Gani kake tafi kowa tsarki? To ji da kyau. Wannan abin da kuke kira gaskiya, siyasa ba ta aiki da shi. Wannan wasa ne na manya. Ka gaya mata idan har ta kasa jurewa ne, to ta bar filin." Muhammad ya fesar da iska daga bakinsa ya ce, "Wannan ba wasa ba ne. Idan ana magana akan rayuwar mutane na cikin haɗari, ku da kuke jefa al'umma cikin yunwa da tsoro, sannan kuke cewa kowa ya shiru. Ina faɗa maka Barau, idan ku sake saka Maryam a cikin wata cakwakiyar, na rantse da Allah zan manta waye kai, kuma na ɗauki alƙawarin zaɓar hanya mafi sauƙi." Barau ya fusata shi ma ya ce, "Kai ne za ka kare ta? Kai kaɗai ne za ka tsayar da mu? Mu fa ba mutum ɗaya ba ne ba, mu mutane ne da yawa." Muhammad ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Kai ma ka san ba ni kaɗai ba ne, akwai talakawan da ba su da murya, akwai waɗanda ba za su iya magana ba, amma ku tuna, Miss Maryam ita ce muryarsu. Idan kuwa littafin ta'addancin ku ya bayyana, muryoyin mutane ma za su ƙona ku tamkar wuta. Idan kuka ci gaba, to wutar da kuka kunna shekarun baya za ta iya cin kowa, ciki kuwa har da ku." Mujiba ta daka masa tsawa. "Kai yaro, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Ka yi hattara ka iya bakinka. Ka tuna wannan mahaifinka ne ba abokin wasanka ba. Ta yaya idan baka da kunya, za ka zo ka dinga jefarsa da kalmomin da ka ga dama? Anya kuwa Muhammad ka ɗan halak ne?" Hannu ya ɗaga mata. "Ba min tsawa. Mutum ɗaya ce ke da ikon yi min tsawa. Ita ko ba ta tare da mu. Kakki kuma, kakki ƙara, ki tsaya iya matsayinki na matar ubana. Kakki ce za ki zama uwata." Mujiba ta yi shiru tana kallon su da mamaki. Bai ji kunyar yayinta ba, bare na ubansa. Ayan ya ce, "Haba yaya haba, ai ana barin halas ko don kunya. Ta yaya za ka zo gabanmu kana ciwa iyayenmu fuska? Baka kyauta ba kai." Kafin ya kai aya, Muhammad ya zabga masa mari akan fuskar sa ya ce, "Ka kula, ko kura ta rame karnuka ba za su yi mata raini ba. Babu ruwanka a cikin wannan abin. Ka zuba ido kawai, ni ba sa'anka ba ne." Ayan ya kama kuncinsa, don marin ya shige shi da kyau.
Mujiba ta kamo ɗan nata kafin ta ce, "Muhammad, kaka kuma dukan min ɗa." In na kifa, ya faɗa yana kallon tsakiyar idonta. Sai ta yi shiru ta kasa cewa komai, ya yi mata kurjini. Alhaji Barau ya kasa cewa komai, yana ganin fitsara irin ta Muhammad. Kalmomin Muhammad sun tsaya masa a cikin kunne kamar ƙarar ƙaho. Ya san cewa wannan ba barazana ba ce, kawai gargaɗi ne daga mutum mai ƙuduri. Ka gaya wa sauran su iya takunsu. Ya juya cikin fushi ya fice. Aira ta saki kuka. Alhaji Barau ya koma ya zauna akan kujera yana son ya gano ta inda zai shawo kan lamarin. Boss, akwai matsala fa a Accra. Matsala ta me kuma, Waziri? Na lura kwana biyu baka kawo labari mai daɗi. Boss, ana bibiyar lamarin yaron na Yusuf Kabir. Me kace? Yusuf Kabir da aka kai Ghana aka ɗaure a matsayin magarƙama. Labari ya zo mana Muhammad da namu nan ya aika da lauya wanda ya san kan aikinsa, kuma sun shiga sun fita har an ba da ranar ƙara a kotu. Yaya aka yi shammace mu haka? Ta ina ma labarin yaron ya fita har ya gane yana ina a faɗin duniya? Da ba a kashe shi ba tsawon wannan lokacin? Boss, ba a kashe shi ba, saboda bai faɗi inda ya ajiye wannan flash ɗin ba, ya ce ba a bashi komai ba. Boss ya haɗe hannunsa wuri guda ya saki wani irin huci. Kai Waziri, wani ba ƙaramin abu ne, ba zai yiwu ba. Ka gaya musu kada a kuskura a bari yaron nan ya kuɓuta. Zan yi iya ƙoƙari na wajen ganin hakan ta yiwu. Tun da yarinyar nan Maryam ta shigo cikin al'amarin nan, komai ya so mu lalace musu. A hankali ya kuma kallon Waziri ya ce masa, "Waziri, ina fatan Inspector Samir an yi maganinsa? Baka da matsala da shi, boss, ba zai bayyana ba ma, bari ya buɗe bakinsa. Ba na haufi a kanka da tunaninka, amma duk da haka tsananta tsaro. An gama, boss. Akwai saƙo daga sama, akwai sabon aiki, amma ina tsoron wannan yarinya. A sauya yanki mana, boss, hakan zai karkatar mata da hankali, kuma ma ba za ta iya zuwa can ba tunda ba yankin da bane. Ka kawo shawara, sai dai wannan karin babban aiki ne, kayan akwai nauyin ɗauka, akwai kuma haɗari. Ai boss, in har yana da nauyi kenan, mu ma muna da tabbacin aljihukanmu za su kasance da nauyi. Ina labarin Rayyan, an gama yi masa shiri? Saura ƙiris, nan da wani ɗan lokaci zai bayyana. Shikenan, a ci gaba da abubuwa yadda ya kamata. Zaɓe na karatowa, kuma ina da tabbacin jam'iyyarmu za ta kasance cikin nasara. Ko ba sa so kuwa, nasara ta mu ce. Ina yin ka Waziri, ba a banza kake tare da ni ba. Ka ji a yadda ya kamata, ba na son a samu matsala kamar ta su ɗan zaki da Hini. A yi komai cikin taka tsantsan da nutsuwa. Ba matsala boss, ka ɗauka ma an yi an gama. Na sallame ka. Na baka lafiya. Ya juya ya fita ya bar boss a cikin duhu. Boss ya bayyana kenan. Mu je zuwa. 'Yan suwan prison, Accra, Ghana. Shugaban gidan yarin yana cikin tashin hankali. A wannan gabar gaba ɗaya yanzu yana da sanin amsa ta yin shirin su na kama Yusuf a gidan yarin ba tare da wata takarda ta doka a hukumance ba. Bai taɓa zaton za a iya gano inda yake har a biyo sawunsa a zo a kama su a kotu ba. Yanzu gashi an san da abin, har masu kare haƙƙin ɗan adam sun shiga cikin lamarin. Tsaki ya dinga yi a jejjere, ya sa a kawo masa fayil ɗin Yusuf, fayil ɗin ya ce, "Ɗauke ni." Cike da tashin hankali ya miƙe tsaye ya ce, "Ina charge sheet fayil ɗin Yusuf Kabir yake? Ya za a ce ba gan shi ba?" Kowa ya ce bai sani ba. Gashi ba zai iya ƙara buɗe wani ba saboda takardar da fayil ɗin akwai sauyi a ciki, ba irin na shekarun baya bane ba. Dukkanin wani abu da yake gabansa ya zubar a ƙasa yana ihu. Wannan ƙarar ba ƙaramin ci baya bane a gurin shi, da ɓacin suna. Gashi abin ya koma international case. Ga boss ya bada saƙon kar su bari a kai Yusuf, kuma duk abin da zai sami Yusuf daga yau zuwa ranar da za a soma ƙarar zai zame masa matsala. Ta riƙa shi, wannan shine tsaka mai wuya. Faisal ya gama karance case file ɗin tsaf, ya kuma jinjina wa muguntar wannan mutane. Haka kawai an kama mutum ba tare da saninsa ba, kuma an liƙa mai sharrin ɗan leƙen asiri ne. Aka kama shi kuma har da shaidu wai da sunayensu. Ba ƙananan abubuwa suka rubuta a kan shi ba, har da sunan unguwa da wurin da aka kama shi, da ma wasu hujjoji sai da aka rubuta, da kuma tsawon shekaru 5 a wancan lokacin yana fitar da sirrin ƙasa. Faisal ya jinjina kai da kyau. Lallai da an kai wannan kotu alƙali ya gani Yusuf bai isa ya fito daga garin ba. Ya kuma jinjina wa baiwa da wayo irin ta Muhammad da ya bada shawara a ɗauke fayil ɗin. Bayan kuɗin da suka bawa jami'an nan, sai da Faisal ya alƙawarin zai ƙara masa. Dan iya rashin charge sheet file kaɗai ya saka case ɗinsa ya yi ƙwari da ƙarfi, a zama ɗaya kawai zai iya samun nasara. Zaunawa ya tsara takarda. Babbar kotun Ghana, lambar shari'a, tsakanin Yusuf Kabir mai ƙara da hukumar gidan yari ta Nsawam da hukumar tsaron iyakar Ghana wanda ake ƙara. Sashi na 1, bayanin al'amarin. Mai ƙarar Yusuf Kabir ɗan Najeriya ne, an kama shi ba tare da wata umarnin kotu ba Aka tsallake da shi iyaka aka yi shi Nsawam, inda aka tsare shi na tsawon shekaru 7 ba tare da tuhuma ba. Wannan aikin ya saɓa dokokin ƙasa da ƙasa, musamman dokar kare haƙƙin ɗan adam ta ECOWAS da kuma haƙƙin sashe na 35 tsarin mulkin Ghana, wanda ya kare 'yancin 'yan adam daga tsarewa ba bisa doka ba. Sashi na biyu. An tsare Yusuf ba tare da izinin doka ba, illegal detention. Number 2. An kamo shi daga ƙasarsa zuwa Ghana ba tare da bin tsarin shari'a ba. Number 3. Rashin gabatar da shi gaban kotu na tsawon shekaru, an tauye masa 'yancinsa na 'yanci da mutunci. Sashi na uku. Saboda haka muna roƙon kotu ta bayar da umarni domin a kawo Yusuf nan a gaban kotu. Umarni na ba da belinsa ko a sake shi a nan take, da kuma umarni na biyan diyya saboda tauye masa haƙƙi da tsare shi ba bisa doka ba. Faisal, ya kake gani? Na zo a yi zaman kotun da ni ko kuma za ka iya kai kaɗai? A'a, kar ka damu. Kairan, abin ma zai zo da sauƙi domin kuwa za mu ɗaure su ne da jijiyoyinsu. Za mu yi amfani da dokarsu wurin ganin bayansu. Ai ba ƙaramin dabara kai ba, da ka sa kwamushe mana wannan charge sheet ɗin file ɗin. Shi kenan. Dama ni ma akwai abubuwan da suka sha gabana a nan Najeriya. Akwai wasu abubuwa da suka kunno kai za su iya shafan Maryam. Ina so na tsaya na ga ta ina za su ɓullo. Shi kenan, sai ka ji ni. An jima za a soma zaman kotu. Allah ya bayar da nasara. Amin. Sai na ji daga gare ka. Ko da yake na aiko Abdul Sa'id ya zo ya nuna min zaman kotun live. Ina da labarin ma ya sauka yanzu. Ba na iya gane ainihin ka, Muhammad. By the way, black suit you a lot. Muhammad ya yi dariya ya ajiye waya. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan shari'a za ta kasance. Shin Yusuf Kabir zai bayyana? Wane irin abubuwa ne suke tunkaro Maryam? Ku tara da ni domin jin yadda ta kaya kafin nan nake cewa assalamu alaikum.